To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Ramadan Garba Ramadan. Ramadan Garba Ramadan dai, kafin mu ce komai bari mu fara dubawa da bayan Allah da suka turo Ramadan Garba Ramadan da saƙo wanda suka turo masa. Da farko akwai Aminu Usman Keti Ciyaman, wanda ya ce a bawa Ramadan wato ₦5,000. Sannan akwai Tanimu Mai Rago Lagos, shi ma wanda ya ce a ba Ramadan ₦2,000. Sannan akwai Yahuza Gaya, wanda ya ce a ba Ramadan 1,500. Sannan akwai Awwal Mangal, wanda ya Awwal Mangal Real Madari, Real Madar ne, okay, Real Mangal, yawa Real Mangal, wanda ya ce a bawa Ramadan shi ma ₦2,000. Sannan akwai Salisu ɗan Samari Abuja, wanda ya ce a ba Ramadan 5,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, dama Musa na Garba maganin babban sa shi ma ya saba, wanda ya ce a ba Ramadan ₦2,000. Ya ce wasa ne Ramadan, in an bige ka kar ka damu. Ya ce insha Allah rabbi, kamar inda ka saba tisa kan 'ya'yan gurmaɗa, ya ce za ka koma ka ci gaba da tisawa, kakka samu damuwa, kakka damu idan an bige ka. Sannan akwai Alhaji Labaran Marake a basu Marake yau waɗanda gwamnati kada kaɗan magani. Akwai Alhaji Labaran wato Marake, wato Bagudu Local Government, ciyaman na to ga nan dai ciyaman, shi ma wanda ya ce a bawa wato Ramadan Garba wato ₦2,000 shi ma a wannan lokaci. Sannan akwai kuma wato babban mai gida, mai gidanka zan ce, wato Muhammad Nijar mazaunin Benin, wanda ya ce a ɗauki kuɗi ₦30,000 a bawa Ramadan Garba ya sha ruwa saboda wannan wasa da aka yi. Ramadan, wa'annan bayan Allah da suka yi maka wannan saƙo, me za ka ce musu da wannan kyauta da suka yi?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, iyayen gidana masu kallon mu, masu bibiyar wasannin gargajiya. To ba abin da zan ce wa'annan bayan Allah, ina ganin saƙonni yana zuwa kuma ina jin daɗi sosai gaskiya bisa ɗari bisa ɗari, dan suna ƙara min ƙarfin gwiwa akan in je in yi wasa. Ina jin ƙarfi tunda kaga wanda zai ɗauki abu ya baka, kuma kai ma ka taimaki iyayenka, kuma ka ɗan ba malamanka, kuma ka ma ai ba ƙaramin masoyinka ba ne ba. Ba abin da zan ce musu, ina musu fata alkhairi da kyau. To nagode, nagode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara musu buɗi da rabo mai amfani. Nagode, nagode sosai.
To Ramadan, kun ji Ramadan inda ya godiya. Ramadan, ka buga wasa da Sarki Garkuwar Cindo, wanda za mu ce garkuwa ya ɗauki fansarsa a kanka, wanda dama kai ne ka fara bige Sarki Garkuwar Cindo. Daidai da an ce wancan bige da kai masa, an ce uwa bai da lafiya ne. Amma yanzu an ce wai ga sarki ya yi ƙwari, amma sarki da kai a Ramadan da ka bige da Sarki Garkuwar Cindo ya ɗauki fansar nan, ya ka ji a ranka?
A to ya naji ana san tana haka ne mai gida masu ai dole na san tun da nake bugewa, dole na san wajen sai an bige ni.
Gaskiya ne.
Ai in dai zan yi dole sai an mun. Ai ba ta yi a ce ko da shi ne da nasara ba. Ni an bige ni bana damuwa, saboda na san dole ni ma wata ran zan bige.
Za ka bige.
Eh.
To akwai
Kuma ni tun yana da lafiyarsa na bige sa, ba yanzu ba. Ni yanzu na san roƙon Allah ne da addu'a da asiri shi ya bige ni, ba ya garkuwa ya bige ni ba.
Ba wai garkuwan ya bige
Wallahi Allah tun yana da lafiyarsa ne na bige shi, ba wai yanzu.
Tun yana ansa garkuwan ma.
Tun yana ansa garkuwan, ba wai yanzu da ya yi rufin ma.
Eh, ya dufon.
In banda ma yanzu yana ɗan dukan mu ma, yana ɗan dukan abokan damben ma, yana ɗan tasowa ma, a da tun da ya riga da ya wuce garkuwa ma mun daina maganar shi.
To Ramadan, akwai masoya 'yan mage wanda suka ce a tuna wa Ramadan, wai in Ramadan bai manta ba yayi wata hira wanda aka ce kaga da garkwacin da sun yi dambe da 'yar mage wajen turmi 16 ba kisa. Wai amma Ramadan ya ce wai a haka ɗan tashi yake za a yi turmi 17, wai ya kasa bige Sarki Garkuwar Cindo. Wai sun ce a tuna Ramadan, wai yanzu gashi shi ko kuma an yi turmi a turmi na uku, wai shi Garkuwar Cindon ya bige ka. Ya aka yi haka?
A to ni da shi ya fara bige wani. Ni da shi ya fara bige wani. Ka bani amsa. Yanzu ni da shi ya fara bige wani, ni da Garkuwar Cindo. Ka bani amsa tambayar da na ma.
A to yanzu ai su za mu tura tambayar, ba ni ba tukun.
To ai Garkuwar nan ni na fara bige shi, ba shi ya bige ni ba. Kuma ni Garkuwar Cindo a dama in baka manta ba na gaya ma fa. In kaga an sa yalan kaftin bananza ne.
Bonanza ce.
In kaga an sa ja to janjar za a yi ta ne.
Za a yi ta.
In kuma kaga an sa wannan kore koren shi ma dai banza banza ne. Amma in dai kaga an sa ja to za a yi ne fa.
Za a yi ta.
Za a yi ta.
To wato Ramadan, kai da ka zo ma ka sa yelo ko ka dai ɗauki damban ne kawai kamar bonanza bonanza ka bayar.
Eh to ai bonanza bonanza na ba da. Amma kuma a haka na san roƙon Allah ne ya ci ni.
Haka ne.
Addu'a ce, addu'a mu ya fi ni ƙarfin addu'a, kuma ce ya fi ni ƙarfin asiri. Ka san ni ba asiri nake ba, addu'a nake.
Addu'a kake yi?
Amma su kuma asiri suke.
To ya aka ka san asiri yake?
Gurma ɗin.
Eh, a su gurma da asiri yake ba su addu'a?
Ka san duk wanda ya ce ba malam ya ce ba Allah.
Eh.
Eh, ka san da wannan ko?
Haka ne.
Muna iya zuwa wajen malamai mu ce a mana bugun ƙasa akan wani. Za a gaya mana ga abin da suke, kuma muna kuma garanti, kuma kai ka san malanta, duk wanda ya ce ba malam ya ce ba Allah.
Haka ne.
To abin da suke gaya mana kenan, kuma mun riga da mun sani. Ba ma mun sani ba, abin da ma wanda iyayen gidanmu ne tun kafin mu fara damben nan sun san su waye gurmaɗa, sun san gurmaɗa asiri suke.
Eh. To yanzu misali saboda na asiri kamar to yanzu dan tsoron sa ya dan shiga ranku kenan.
Wa tsoron wa zai shiga ranmu?
Su gurma.
Ai yanzu ma aka fara. Kan bara uba, yanzu ma aka fara.
A yanzu aka fara? Ta ai Ramadan mun ji ka ce shi kuma mai asiri, mai asiri an ce ana jin tsoron sa. To ko
Wa tsoron sa? To ni roƙon Allah nake, ya zan ji tsoron mai asiri? Ni da nake da Allah, muke da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ya faru da mu kaddara ce daga Ubangiji, kuma mun ɗauka. Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Ka san dama abin duniya samamme ne, kuma dole dama zaka irga riba, zaka irga faɗuwa, ko ba ka ba ne a duk abin da kake yi, ko ba ka ba ne. To ni yasa yanzu dan an bige mu ba ma damuwa, ba ma daga hankalin mu. Mun san wasa ne tana zuwa, mu ma akwai ran da dole Allah zai ara mana rana mu ma mu rana.
To Ramadan gashi kuma yanzu an ga ka sa hannu za ku yi damba da dogo. Wai wani ya ce wai anya Ramadan ko sa hannun nan anya za ka buga wasan nan ko wai saboda kana tunanin dogo ne fa.
Me zai hana dogon?
Eh.
Me zai hana? Za a yi dambe kawai, Allah ya bani sa'a.
To shikenan.
Za a yi dambe, Allah ya bani sa'a.
To masu kallon da sauraron mu, kun ji Ramadan ma ya ce wallahi za a yi damban. Ya sa hannu, wai ko kuna tunanin cewa wai ya sa hannu wai Katsina zai yi wai gobe ko ina ko ya wuce Abuja, wai kuna tunanin sa hannun nan wai a kare ya sa. To ya ce muku wallahi za a yi, ku zo kallo. Saboda haka yan Allah ya kai mu.
Sannan kuma muna suna maganin sanyi da maganin zafi.
Yawa.
Da maganin basir da shaddodi da leshi da atamfa da turare da takalma.
Wai tsaya Ramadan.
Muna siyarwa.
Wasu na cewa wai anya Ramadan ya sha maganin sanyin nan kuwa.
Kai, ni da na sha na dinga fitsari ya kai sau 20 a dare ɗaya, in ba haka ba shege nake.
Wato ka ji daɗin maganin kenan.
Wallahi na ji daɗin maganin. Wallahi Allah da na sha in ba fitsari na dinga yi ba shege nake. Na yi fitsari ya fi sau 20.
Kuma da kai fitsarin nan ya ka ji jikinka da ka
A ba fa yau lafiya kallau na ji jikina, ba abin da ke damuna, amma da wani zuma haɗan kasala kasala nake ji, amma tun na sha maganin na warke, na ji ni fa yau.
To alhamdulillah, kun ji dai garkuwa wa kun ji wato inda Ramadan Garba Ramadan ya faɗa cewa wasa ne, kuma insha Allah rabi ku biyo su, yanzu ma aka fara. Saboda haka insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, za ku ji wannan babban sako in ji Ramadan Garba Ramadan. A biyo mu wasan goben Allah kai mu, za a ga yadda za a.